Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Na raka Sadiq hanya ne tare suka jera zuwa cikin gidan. Anisa tsalle ta yi tana murna sanda ta ji muryar Sayyid a ɗakin abbansu. Suna gaisawa da shi da sassarfa ta shiga ɗakin Umma ta rungume ta. Umma, Aliyu ya zo, ta faɗa cikin murna da ɗoki. Ke dai ki dai kama kanki kar ya gano wani abin, kin san sa dai da saurin fahimtar yanayin mutum. Anisa ta yi saurin saita kanta sanda ta jiyo muryarsa a babban falon gidan yana sallama. Umma ta miƙe ta fita tana amsa masa sallama. Sanda ta fita har ya yi wa kansa mazauni a ɗaya daga cikin kujerun falon. Ɗan zamowa yi daga kujerar yana gaida Umma wacce ke amsawa baki washe. Bayan sun gama gaisawa, Umma ta kwaɗawa Anisa kira. Anisa da ta zo ko kallon inda Aliyu yake bata yi ba, duk kuwa yanda zuciyarta ke a zalzalarta da ta kalle sa, amma ta daure ta nuna kamar bata san yana wajen ba. Shi ma ko kallon inda take bai yi ba, ya ci gaba da wasa da 'yan yatsun hannunsa. Aine ki kawo wa Sayid lemo mana, kin zo kin tsaya a kaina kina ganin sa ba ko gaisuwa. Ina yini, ta faɗa sanda ta raba ta kusa da shi za ta shiga kicin. Ciki ciki ya amsa gaisuwar, shi ma ganin idanun Umma da a ci ba kowa a wajen daga shi sai ita ne da wallahi ba zai amsa gaisuwar ba. Dawowa ta yi hannunta ɗauke da food plate, sai plate gorar ruwa da na lemo. Gaba ɗaya ta ajiye masa a ɗan ƙaramin tebur da ta jawo gabansa, ta zuba masa abinci, kana ta ce, "Ya ishe, bismillah, a ƙoshe nake, ɗauke kawai." A'a Aliyu, kar mu yi haka da kai, tunda ta riga ta kawo har ta zuba ma, ai ya kamata ka ci ko ba yawa. Umma ta faɗa tana daga inda take zaune, gaba ɗaya hankalinta na ga kan wayarta. Aliyu mutum ne da bai son musu, hakan ya sa yi bismillah ya fara cin abincin da ya ji ya masa daɗi sosai. Wani daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Anisa ganin yadda yake cin abincin sosai. Ta ƙagu matuƙa ta ga ya sha ruwan da ta sirka da ruwan magani. Aisha ce ta shigo da fara'arta. La ya Aisha, kai ne da cin jagwalgwalo na? Ɗagowa yana kallon ta da murmushi a fuskar sa ya ce, girki yayi daɗi a shanti, lalle Sadiq zai sha daddaɗan girki. Na fa ƙoshi, amma ga yadda nake cin abincin sosai. Gaban Anisa ne yayi wata irin bugawa ganin Aisha na ƙoƙarin buɗe gorar ruwa za ta zuba masa a kwaf. Limshe idanu ta yi sanda ta ga Aisha ta buɗe murfin da tsiyaya masa ruwa a ƙaramin kofin glass ɗin da ke ajiye a wajen. Ta yi mamakin yadda Aisha bata lura da ruwan a buɗe yake ba. Bai wani sha da yawa ba ya ajiye saboda jin da yayi ruwan ba daɗi. Lemo ya ɗauka ya buɗe goran ya sha sosai, kana yi hamdala ya miƙe yana wa Umma sallama. Aishanti, amshi wannan, na yaba da girkin nan sosai. Aisha ƙasa ta yi da kanta tana murmushi. A'a Aisha, ba zan karɓa ba, ka bar sa. Ai kuwa ba zan bar sa ba, kar ki zama mai mai da hannun kyauta baya. Amshi dan Allah, sauri nake zan koma Kano. Ina son zuwa taɗi da daddare, kar ki sa na rasa jirgi. Aliyu ya faɗa yana satar kallon inda Anisa ke zaune. Ɗaya lura idonta na kansu. Hannu Aisha ta sa ta karɓi kuɗin tana godiya, ya fice daga falon ba tare da ya sake kallon inda su Umma ke zaune ba. Ke ban kuɗin nan, Anisa da ke tsaye kan Aisha ta faɗa cikin tsawa. Aisha ɗagowa ta yi saroro tana kallon yayar ta kamar ya na baki kuɗin yaya Ani, ina ce ni yaya ya bawa ba cewa na baki ba. To wajen ki ya zo na gani na kawo masa abincin. Aisha bata kula ba ta miƙe za ta fita daga ɗakin. Anita tare gabanta inda za ta wuce, ta riƙe ƙugu da hannu tana girgiza. Kin san Allah sai kin bani kuɗin nan. Wai ma ba haka ba, me ke tsakaninki da shi? Banda wata alaƙa da shi da ta wuce ta zumunci, Aisha ta faɗa a fusace dan lamarin Anisa ya fara kai ta bango. Ke Aisha, ku raba kuɗin to, ki bata rabi ki ɗau rabi. Ni fa Umma wallahi gaba ɗaya za ta bani ita, awa ta ci kuɗin mijina. Taɓe baki Aisha ta yi tana hararar Anisa ta ce, miji a ina? Cusa kai ba kwarjini, ai ke baki kai level ɗin yayi Sayyid ba, wallahi ba kalar ki ba ne. Wacce ta kasa komai a jami'a ta fito da fanko, mai handsome guy kamar Sayyid zai yi da ita. Hannu Anisa ta ɗaga ta zabgawa Aisha mari, ta kuma ɗagawa za ta mare ta, Aisha ta riƙe hannunta ta murɗe. Ginci daraja Abba na gidan nan shi yasa na ƙyale ki. Ban rama ba, amma ki sani tabbas kika sake gangancin duka na a nan gaba zan nuna miki ni ma bani da mutunci banza. Aisha ta ƙara shi faɗa gami da watsa mata kuɗin a fuskar ta ta fice daga ɗakin. Anisa ta tsuguna tana haɗa kuɗaɗen da suka tarwatse a ƙasa. A zuciyarta tana jin daɗi ta sami na komawa wajen malam na gangare. Aliyu ba su yi tafiya mai nisa ba ya ji cikinsa ya wata irin hautsinawa, ya riƙe ciki da ke murɗa masa. Lokacin da ya ɗaya ya ji zuciyarsa na tashi, bai yi aune ba ya ji ya fara kwarara amai. Ganin yadda yake amai ya sa direba fakawa a gefen titi yana masa Sannu. Sai da ya amayar da gaba ɗaya abin da ya ci, har sannan bai daina yunƙurin aman ba. Yi sauri Lawan, mai da ni gida, Aliyu ya faɗa a wahale. A'a yallaɓai, na dai miƙa ka hospital. Gida, Aliyu ya faɗa yana mai da kansa ya kwantar jikin seat saboda wani maƙaƙi da ya ji maƙogwaronsa na yi. Sai da suka ƙarasa gida ya fito ya shiga sashinsa, ya cire kayan jikinsa, ya yi wanka, ya wanke kayan da ya cire cikin washing machine, kana ya kwanta a gadonsa yana mai da numfashin wahala. Tsawon lokaci yana a haka, kana ya miƙe ya ɗauko ruwan Zamzam da yawanci baya rabo da shi a ɗakin, ya tsiyaya a kwaf, ya tofa addu'o'i sosai a ciki, ya yi bismillah ya sha. Bayan 'yan mintuna ya sha zuma, nan da nan wani gumi ya feso mai, take ya lumshe ido yana addu'ar kwanciya barci kafin wani lokaci barci ya awon gaba da shi. Barcin da bai tashi ba sai gab da magariba. Ya sake wani wankan, ya shirya daga masallaci, ya tari taxi ya wuce airport, ya bi jirgi ya dawo Kano. Lokacin da ya sauka a gidan kakanninsa da ke nan Zuro 8:10, waya ya yi da Rauda ya ba ta haƙurin ba zai shigo ranar ba, baya jin daɗi, su haɗu gobe a wajen aiki. Wayar Aisha ya kira bayan ya katse kiran Rauda. Ya Shek, ta furta da muryar bacci. Na'am Aisha, ɗazu ko? Kawai sai ya yi shiru kuma ya kasa furta komai. Ya sai ka yi shiru baka ƙarasa ba. Aisha, menene a cikin abincin da na ci ɗazu? Da sauri Aisha ta tashi daga kwancen da take, ta zauna ta dafe ƙirjinta da ta ji ya mugun bugawa da ƙarfi. Muryarta na rawa ta ce, ba komai fa ya Shek. Kin tabbata? Kai ta ɗaga kamar yana ganin ta. Can kuma ta ce, na tabbata wallahi, da hannuna na dafa abincin. Ok, amma dai a rinka kula sosai wajen tsaftace abinci da wajen girki, har ma da wajen da za a saka abincin. Ɗazu bayan na baro gidan tun a mota na amayar da abincin da na ci a nan. Zuciyata ta bani tabbas akwai wani abu cikin abincin ba, tun yanzu na saba yin haka. Allah ba komai, ina ga Allah ne dai kawai ya kawo hakan, amma dai yanzu kana lafiya? Ina lafiya ƙalau, gashi ma har na sauka a Kano. To masha Allah, Ubangiji ya ƙara kiyayewa. Amin, ki huta lafiya amaryar Sadiq. Dariya Aisha ta yi tana sinne kai ƙasa kamar yana gabanta. Shiru ta zura wayar idanu bayan sun gama magana, ta nisa cikin tunani can ta ce, Anisa, Anisa, Anisa. Ta ƙarasa faɗa da ƙarfi, kana ta miƙe a fusace ta fito daga ɗakinta ta shiga ɗakin Anisa. Ɗakin shiru ba kowa, ta duba toilet nan ma ba kowa, ta fito za ta shiga ɗakin ummansu ta ji dariyar Anisa. Ƙofar ta ɗan buɗe kaɗan ta zura kanta tana jiyowa maganar da suke. Ha ha ha, umma kenan, wai kina mamakin ta yanda na zuba magani a cikin abincin? Bakar idon Aisha na yi ta shiga wajen Abba, na juye maganin a cikin abincin, na je firij na zuba ruwan magani a ruwan, kana na kawo masa. Ai malam na gangare ya gaya min na saka a abinci gaba ɗaya, ba inda maganin zai yi tasiri sai akan Sayyid. Shikenan umma, na mallaki Sayyid, hankalin mu zai kwanta, burina zai cika. A hankali Aisha ta maida ƙofar ta rufe, ta jingina da bango, idanunta na zubar da hawayen takaicin halin yayar tata da ummansu. Gidan Ruƙayya, ƙirjinta ne yayi wata irin bugawa jin ƙarar mashin ɗin Abban Zee. Da gudu yaran suka fito soro wajensa suna ihun oyoyo Abba. Rungume sai yana sambatar su bayan ya kafe mashin ɗin. Ko kallon inda Ruƙayya ke tsaye tana masa sannu da zuwa bai yi ba, ya ja hannun yaran zuwa cikin gida. Abba, yau dai tare da kai za mu ci abinci tunda ka dawo yau da wuri, ba mu yi barci ba. Zida ta kasance babba ta faɗa tana kallon abban nasu. Zizi na, akwai inda zani shi yasa na dawo da wuri, ba zan samu damar cin abinci tare da ku ba. Maza ku je ku ci ku yi barci, zan sa ranar da zan kai ku shan ice cream. Kun ji? Tsalle yaran suka suna murna. Rukayya ta goge hawayenta na takaici. Maganar da abban Zee ya faɗa tana nan tsakar gida zaune da yara da ke cin abinci ya fito daga ɗakinsa. Da sauri ta miƙe ta je ta haɗa masa ruwan wanka. Yana nan wajen yaran suna magana ta zo. Abban Zee, na haɗa maka ruwan wankan. Ko kallon ta bai yi ba sai ma miƙewa da ya bar wajen, yana shiga bayin ya zubar da ruwan da ta haɗa masa, ya fito ya zuba wani, kana ya koma ban ɗakin. Rukayya kallonsa kawai take har ya shiga ban ɗakin. Wani irin tuƙuƙi take ji a zuciyarta, ji take kamar ta fashe da kuka. Ganin suna tare da yara ya sa ba ta kuka ba, sai hawayen da take gogewa akai-akai har ya fito daga wanka ya shiga ɗakinsa ya shirya cikin dakakkiyar shadda sai ƙyalli take da walƙiya, ya baza turare yana tashin ƙamshi. Suna nan tsakar gidan a zaune ya zo ya wuce su, waya kange a kunnensa yana magana ƙasa-ƙasa. Tana jin sa ya fitar da mashin ɗinsa ya tashe sa ya tafi. Ta yi nisa cikin tunani har bata san sanda Aisha ce barci ba, sai maganar Zee ta ji a kanta. Momi, ashe ta yi barci, ni ma ina jin barcin fa. Nan wajen kuma sauro. Momi, mu je ɗaki mu shiga net. Rukayya kasa ce mata komai tai sai Miƙewa da ta ɗauki Aisha suka shiga ɗakin. Sai da ta ga yaran sun yi bacci kana ta yi kuka sosai, ta tabbatar Abban Zee zance ya tafi. Ba zancen da ya tafi ba ne ya ƙona mata rai, irin yadda yake fushi ba ta so ba ta ƙauna ko kaɗan ta ga Abban Zee na fushi. Shi yasa koyaushe take kaffa kaffa da gujewa abin da zai sa yayi fushi, amma ba ta tsira. Shi baya ganin haka, dan abu ƙalilan yanzun nan sai ya hau kamar fulawar da aka sa wa yis. Hannu ta ɗaga tana kuka, ya Allah na roƙe ka, ka ɗauke wa Abban Zee wannan fushin, ya Allah ka sa wa zuciyata salama, ya Allah ka ɗauke wa zuciyata wannan ƙuncin da take, ya Ubangiji na. Ta ƙara faɗa cikin kuka sosai. Abban Zee na fita daga gidan kai tsaye gidan su Ni'ima ya wuce, karo na farko da zai fara zuwa gidansu zance. Yana shiga layin ya hango gidan da ta kwatanta masa, ya kira ta a waya ya shaida mata gashi a ƙofar gidan. Ni'ima ta ci kwalliya sosai, an kashe ɗauri ko ina na jiki yana tashin ƙamshi, turare mai matuƙar ƙamshi. Ta fito tana tafiya kamar bata so. Tunda ya hango ta idanunsa ke kanta, wani irin ƙaunar ta yake ji mara misali, duk da san da yake mata bai kai kwakwatan san da yake wa Ruƙayya ba. Sannu da zuwa nawan. Yawa sannu tawa, ya kike, ya gida, ya su mama da kowa da kowa? Kowa lafiya ƙalau, fatan ka baro antina da yara kowa lafiya? Lafiya ƙalau. Fatan dai baka gaya mata ka fara neman aure ba, ina jin tsoro ka taɓa gaya min a baya ka nemi auren mata biyu ana fasawa, kawai sai nake ganin kamar da sa hannun matarka, kamar ita ce ke bin malamai tana hanawa. Shiru yana nazarin maganganunta, tabbas kuma fa maganarta da alamun ƙamshin gaskiya, duba ga yadda bata taɓa tada hankalinta ba dan zai yi aure. Kuma fa haka ne, tabbas maganar ki gaskiya ce. Gyara tsayuwa ta yi jikin mashin ɗinsa tana ɗan murmushi nasara ta ce, ka gani ba, shi yasa nake so wannan karan ka ɓoye maganar, kar ka gaya mata sai biki ya rage 'yan kwanaki, sannan mun gama komai. Kai kurum ya ɗaga yana ganin kamar bai yi wa Ruƙayya adalci ba idan bai sanar da ita batun aurensa da wuri ba. Nan dai suka yi hira sosai, a nan suka tsaida ranar aurensu nan da wata 2 masu zuwa. Ya ce zai turo manyansa a saka rana. Sanda Abban Zee ya koma gida, tuni Ruƙayya ta yi barcin wahala, abin da bai taɓa gani ba iya tsawon rayuwar aurensu sama da shekara 10. Ko ƙarfe nawa zai kai a waje zai dawo ya tarar da ita ba ta yi barci ba, tana nan tana jiransa. Ko leƙawa ɗakin da suke ita da yaran bai yi ba, ya wuce nasa ɗakin ya kwanciyarsa. Rauda cikin sauri-sauri take shirinta na fita wajen aiki. Mama na ankare da ita yadda take komai cikin sauri-sauri. Kina ta sauri zaki je ki ga Aliyu ko? Rauda juyowa ta tana kallon mama da ke tsaye bakin ƙofa. Ɗan raurautai da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, mama wallahi ba haka ba ne, ina dai son shiga da wuri ne, ni zan yi labaran ƙarfe 10 na safiya, shi yasa nake son shiga da wuri. Taɓe baki mama ta yi kafin ta ce, ban amince da ki rinƙa shiga ofis ɗinsa ba kuna kaɗaicewa daga ke sai shi, aiki ya kai ki ba soyayya ba. Bana buƙatar wata mu'amala ta soyayya in ba ta aiki ba. A ajiye soyayya a gefe a yi aiki, kar a shiga lokacin aiki. Rauda tawowa ta ta ƙaraso kusa da maman, ta saka hannunta cikin na maman kana ta yi magana. Insha Allahu mama, na miki alƙawari. Oke, ki kula min da kanki dan Allah Rauda, ki tsare mutuncinki, ki kama kanki. A baya na yarda da Aliyu, amma a jiya na kula da wasu sauye-sauye daga gare shi. Mama ni fa rainon ki ce, insha Allah zaki miƙa ni ɗaki na lafiya. Mama dariya ce tana kaiwa Rauda duka. Rauda ta goce ta fice da gudu tana dariya. A ƙofar fita daga falo ta ci karo da Ammar da ya kafe waje ɗaya yana aika mata da wani kalar kallo wanda ta kasa fassara sa. Ammar wani zafi ya ji a zuciyarsa na saken da ya yi har Aliyu ya zo ya riga sa furtawa Rauda kalmar su. Rauda zuciyata ta kasa juriya, ba zan iya ba, ba zan iya barwa wani soyayyar ki ba. Na zo mu yi fito na fito akan ki ni da Aliyu, ba zan iya bar masa ke ba, ba zan iya ba, ba zan iya bari wace zuciyata ke so ba tun tana zanin goyo ba. Rauda kallon Ammar ta ido cikin ido tsawon lokaci ta kasa ce masa komai, sai rabawa da ta yi ta gefensa ta fita. Ammar ya bi ta da kallo har ta fita daga cikin gidan, kana ya juyo karab idanunsa cikin na mama da ke tsaye tana kallonsa. A fakaice share hawayen idanunsa, a tunaninsa mama bata gani ba. Mai yasa Ammar ba zan iya tuna adadin da na tambaye ka me ke zuciyarka ba akan Rauda, ka gaya mun ba komai. Yanzu ka ga abin da shirinka ya ja ma. Zama Ammar yayi saman kujera ya sake goge hawayen idanunsa kana ya ce, mama na yi sake a baya, yanzu kuma ina nadama. Mama tabbas ina son Rauda, da santa zuciyata ta rayu. Na yi zaton zan iya barwa Aliyu ita, amma jiya zuwa yau na kasa jurewa. Mamanmu dan Allah ki taimaka ki shige mun gaba na samu Rauda, ita ce rayuwata. Lokaci ya riga da ya ƙure mana Ammar, gobe iyayen Aliyu za su Zo a tsaida magana. Man ya riga da ya yi magana da mahaifin Aliyu, banda haka da Rauda ba ta da miji in ba kai ba. Ka je ka yi addu'a. Ammar sake goge hawaye da suka kasa tsayawa sai zubowa suke. Kansa ya ɗora saman kujera yana kuka a hankali. Mama gaba ɗaya jikinta yayi sanyi ganin Ammar na kuka, duk da dama can shi mutum ne mai rauni, abin ƙanƙani yakan sa shi kuka. Rauda tana fita daga gidan, a nan bakin titi ta samu napep ɗin da zai kai ta tashar tasu. Tafiyar mintuna 15 ya kawo su. Mai napep ɗin ya ajiye ta nan bakin gate, ta biya sa kuɗinsa, kana ta shiga ciki. Tun saukowarta a napep ɗin idanun Aliyu ke kanta, kasancewar yana saman bene ya sa ita bata gansa ba har ta shige ciki. Sannan ya bar bakin windo ɗin ya koma ya zauna saman kujera yana latsa wayarsa. Rauda na ganin kiran Aliyu yana ta shigowa ta ki ɗagawa. Ta san dai cewa zai yi ta yana kiranta. Ta tuna maganar su da mama, hakan yasa ta maida wayar silent ta kuma zura ta a handbag ɗinta. Suna nan zaune ya shigo inda suke, fuskar nan tasa ɗaure ba ko alamar murmushi. Gaba ɗaya ma'aikatan da ke wajen suka miƙe suna gaida sa, yana amsawa fuskarsa ba yabo ba fallasa. A saitin inda take tsaye ya tsaya yana kallon ta, can kuma ya furta, "Biyo ni." Yayi gaba bayan yayi maganar. Bayansa ta bi jiki sanyaye har suka ƙarasa kafar benen da za ta sada su da ofis ɗinsa. "Yaya Sayid, ba zan je ofis ɗinka ba in dai ba maganar aiki ba ce. Aiki ne ya kawo ni nan, shi zan. Maganar soyayyar mu mu bar ta kawai in ka zo gida." Fasa hawa benen yayi, ya juyo yana kallon ta na 'yan mintuna, kana ya girgiza kansa ba tare da ya ce komai ba. Yayi sama abinsa, ita kuma ta juya ta koma ofis ɗinsu. Wayarta ta ɗauka daga cikin jakarta ta tura wa Aliyu message. Lokacin da saƙon ya shiga ya gani, murmushi kawai yayi ya maida wayar ya ajiye. Bai sake waiwayar Rauda ba sai da ya ga lokacin tashin su yayi. Rauda ita da Jalila suka fito don tare suka yi aikin safe a yau, shi yasa suka tashi tare. Lokaci ɗaya suka jera zuwa bakin titi. Tsayawar su kenan suna jiran Napep. Aliyu ya faka kusa da su a motarsa. Sam Rauda bata kawo Aliyu ba ne, shi yasa rai ɓace ta yi gaba tana tare wani Napep da motar ta so kare sa. "Rauda, karki tsaida sa, ga yaya Sayid ya zo, za mu tafi tare. Ku je kawai, ni zan hau Napep." Aliyu da ya fito daga motar ya maida murfin ya rufe, ya ƙarasa inda take tsaye ya haɗe hannuwansa a ƙirji yana kallon sa. Kallo ɗaya ta masa, ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. "Masoyiya, ɗago ki kalle ni, ban gane mai kike nufi ba. Na kira ki ofis kin ki zuwa, yanzu ma na zo zan ajiye ki gida kin ki. Ban gane miki ba, ina kika nufa ne?" "Ya Sayid, ba zan sake shiga motar ka ba har sai ranar da ka zama mijina. Ka riga da ka san wace ce mama, ba sai na tsaya ina maka dogon bayani ba. Ba kima a ce kullum ana gani na cikin motar ka muna yawo tare, kai ba muharrami na ba. Ka yi haƙuri in magana ta ta ɓata maka rai, amma dai ba zan shiga ba, ku tafi kai da Jalila." Tsaye da idanunsa a kanta yana sakin lallausan murmushi, kana ya ce, "Ina alfahari da mama, madalla da uwa ta gari. Ina roƙon Allah ya sa ki ma ki zame wa 'ya'yana uwa ta gari kamar mama. Bari na tsaida muku Napep ɗin. Insha Allahu zan zama fiye da ita. Na gode da fahimta ta da kai." Juyowa yana kallon ta tsawon sakanni, idanunsu na sarƙe a cikin na juna. Rauda ita ta fara kau da kanta tana murmushi har ya sama musu Napep suka tafi. Ya jima yana bin Napep ɗin da kallo, yana jin wani sanyi a cikin zuciyarsa. Rauda suna tafi a Napep, hira suke da Jalila, tana shaida mata gobe za ta je Abuja, sati guda za ta yi kafin ta dawo. Ƙarar shigowar saƙo wayar Rauda ya sa ta kalli sikirin na wayar da ke riƙe a hannunta. Murmushi ta saki ganin sunan Nuri, hakan ya sa ta saurin buɗe saƙon, fuskarta na sakin yalwataccen murmushi. Ba kallon ba, ba murmushin ba, an fasa zuciyata. Dariya Jalila ta wacce ta sa Rauda ɗagowa tana hararta. Kai Jalila, ba kyau fa ganin sirrin masoya. Dariya sosai Jalila ta yi, kana ta ce, "Ina mamaki wallahi yanda yayi Sayyid ya iya kalamai haka. In ka gansa kamar na gaske, amma yayi ta zubo kalamai, mu kuma a gida yayi ta mana mazurai." Dariya Rauda ta yi sosai. Ba za ki gane ba Jalila, ni da yayinki muna matuƙar son juna. A sanda na rasa sa sai nake ganin kamar a maza ba wanda ya iya soyayya kamar shi. Ina matuƙar son Aliyu. Anya Rauda kina son sa kuwa kamar yadda yake son ki? A baya fa kin sha tsinuwa lokacin da yayan mu ya zama kamar zautacce. Bare ma sanda aka wayi gari an neme su an rasa. Gaba ɗaya ganin laifin ki muke gani, muke yaudarar sa kika. Jalila, shi barin ƙasar nan yayi ba tare da ya binciki a wani hali nake ba. Ni fa mahaifina na sa na ce ya lalubo min shi ya dawo gare ni. Sanda Abba ya gaya min Aliyu ya gudu ba a san inda yake ba, na yi kukan da ban taɓa irinsa ba. Na sa a raina ba zan kuma soyayya ba, na ƙudirce ba zan auri kowa ba a nan duniyar. Zan.
Ta zama har na mutu ba aure saboda haukana, a lahira ma haɗu mu yi aure. Dariya Jalila suka kwashe daidai lokacin da suka ƙaraso Zurat, daidai ƙofar gidan Dada aka ajiye Jalila, aka yi gaba da Rauda zuwa Nasarawa GRA. A ɓangaren gidan Rukayya kuwa, wasa-wasa sai da Rukayya suka shafe sati guda Abban Zina fushi, gani in ta biye masa shekara ma sai su yi. Gashi a take-takensa da take gani da alama aure yake nema, ganin yadda yake dawowa da wuri yanzu, kuma daga ya dawo zai yi wanka ya fice. Yau ta ma za ta yi magana wannan fushin nasa. Hakan ya sa tun bayan magariba ta ɗau wanka na tashin kai. Daman can ita ba mai son zama da ƙazanta ba ce, tana da tsafta da son ado. Da wuri ta sa yaran suka yi barci bayan sun yi sallar isha'i. Tana jin shigowarsa da mashin wajen 8:30 na dare. Tai kamar ta yi barci, ta san ba ɗakin ta zai shiga ba, sai da ta ji shigarsa ɗakinsa kana ta fito a hankali ta shiga ɗakin nasa. Lokacin yana tsaye har ya cire kayansa daga gajeren wandonsa sai singlet a jikinsa. Waya kange a kunnensa, da alama waya yake. Rungumosa ta yi ta baya, ta kwantar da kanta a bayansa, ta saki kukan shagwaɓa. Daga can gaba ta yi ƙasa da gajeren wandon nasa, ta sa hannunta saman jins ɗinsa tana juyawa a hankali. Lokaci ɗaya ya saki wayar hannunsa ta tarwatse a ƙasa. To mai sauraro, a nan za mu tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.